Mai nasara. Mai nasara.
Mai nasara, mai nasara.
Assalamu alaikum. Hello, my love. Ina yini? Lafiya ƙalau, ya aiki? Lafiya ƙalau. Baby yana cikin yana bacci ma. Ni yanzu ma yanzu na fara shara ne. Shine naga kiranka. To gaskiya ka dawo dai da wuri domin yau na maka special. Abincin da ka fi so har da zakaran nan ma namu na haɗa maka. Na'am? To ka bar wurin mana. Dama ni tun da zaka tafi jikina bai kwanta ba, dan Allah ka bar wurin nan. Hello? Lafiya? Hello? Hello, mai gida, lafiya? Gashi kuma wayar tana tafiya. Hello? Hello? La haula wala quwwata illa billah.
Mai nasara, mai nasara.
Mai nasara.
Ya ƙarfin jiki?
Na ɗan ji dama dama sosai. Na ɗan ji sauƙi.
Masha Allah. Na yi matuƙar farin ciki kin haihu a gida ba tare da an je asibiti ba. Gaskiya ungozoma sun yi namijin ƙoƙari. Na yaba da ƙoƙarin su matuƙa.
Amin. Kawai sai dai mu ce alhamdulillah.
Ɗauko min jaririn mana gan shi.
Wannan irin zumuɗi ne. Tun ɗazu shi ma bacci ke ta yi.
Ba dole in yi zumuɗi ba, na farko ne fa.
To, na ji. Ka bari in ya tashi a bacci sai in kawo maka shi.
Wani suna ne ya kamata mu sa wa yaron nan?
Ni dai a tunani na sa suna Abbana.
Abbanki?
Sunan Abba na za a sa.
Gaskiya a sa Hassan Musa, Darakta Hassan Musa.
Ai da na ɗauka zaka ce mai bindiga.
Kina so mutane su zage ni saboda za su ce ni ɗan sanda ne an sa mai bindiga ko? Hassan Musa za mu sa.
To shikenan. Allah ya raya mana Hassan Musa.
Na yi farin ciki da zuwa.
Allah ya raya mana shi. Bari in koma, ni ma bacci nake ji.
To shi kenan, sai na shigo.
Mai nasara, mai nasara.
Hello, yayana.
Hello. Ƙanwata.
Hello, yayana.
Ya mai gidan naki?
Wallahi lafiyan mu ƙalau, yaro ma lafiyan shi ƙalau.
Eh to dole ki haƙuri fa, kin san aikin ɗan sanda fa.
Yaya, kai ma dai ka san na faɗa maka cewa baya zama. Yana ba wa aikin shi muhimmanci, haka kawai sai ya ringa fita ma yana bari na.
Bai kamata fa ki damu ba fa. Saboda aikin ɗan sanda fa ba lokacin tashi. Wani lokaci zai kwana ɗaya kwana biyu ma bai dawo gida ba. A to in dai haka ne sai in nema muku transfer. Kun ga sai ku dawo mu ci gaba da rayuwa tare.
Wallahi ba zai yadda ba. Ba zai yadda ba ne, ba zai taɓa yadda ya bar aikin shi mu dawo nan ba.
Akan me kike magana?
To yayi, dan Allah, dan Annabi, in dai akwai yadda za a yi a nemo mana transfer mu dawo gida, dan Allah a yi.
Ai yanzu Allah ya mun arziki ai.
Yaya? Kai arziki?
Arziki ne mai yawa da dukiya na samu.
Yayi, kai kuɗi?
Sama da mutum 1000 suna cin abinci a ƙarƙashina.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
In akwai lokacin da ya dace ku zo ku ci arziki, to yanzu ne.
Kai, wallahi na yi farin ciki da jin wannan labarin.
Masha Allah.
In ya dawo insha Allah ma na san zan sa ya kira ka.
Masha Allah ƙanwata.
Thank you. Shikenan, sai mun ƙara magana. Yaya yayi arziki. Yaya yayi kuɗi. Lallai. Kai. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Oh my God. Wai ma zan fara faɗa wani. Oh my God.
Mai gida, ya kamata ka yi wani abu. Domin gwamnati tana so ta gane with this dirty business you are doing. Ka san ni lauya ce, amma za ka iya sake kuɗi don mu taka case ɗin.
Idan ke lauya ne, to ni ɗan ta'adda ne. Ko nawa ne ni zan iya biya. A ci gaba da yankan jira-jirai. Dukiya ne mai yawa nake samu. Arziki ne mai yawa yake shigo mu. Maganan kuɗi baya bani tsoro, ko da miliyan 1000 ne ni zan bayar. Kina ji? Nawa ne kuɗin ma da kike magana kai?
Miliyan 50.
Miliyan 50 ma na ɗauka wani kuɗi.
Miliyan 50.
Mai gida ɗan tsita, kana sha'aninka.
You are welcome, doctor.
Hi.
Ka zo lafiya? Yawwa.
Tsinantaka tana nan har yanzu.
A me za a fasa mutuwa ko sai?
Kan uba.
Yawwa. Doctor.
Allah taimaki mai gida ɗan tsito.
Ka san an daɗe ana ruwa.
Ƙasa na shanyewa.
Ka gani? Kuma na san ka kan aikinka. Ko ba ka ba?
Kware kuwa.
Kai Black, kawo kayan aiki. Yawwa. Yawwa. Kai, Doctor, ka san aiki.
Abin da gaya ma shine fa. Gida ikon Allah.
Eh, a ci gaba da aiki, a duba su kuma a sai da za a yi da su.
Dan buɗe ƙirjin. Haba ɗan tsito. Ya kana neman ka riga shiga mun aiki na? Uku ne da na kai gaya ma wannan.
Waye ce da ni ba ni ba?
Wallahi duk Afirka ba dakta iri na. Wannan da nake gaya ma biyun ne bai ƙaru ba.
Doctor, ka san aikinka. Ka san aikinka, doctor.
Ina gaya maka, the whole Africa ba dakta iri na. Wannan ɗaya ne amma namiji. Namiji za ta haifa santale ne. A ɗan zito. Wannan ba komai a cikinta daga jini shan uban kashi. Don haka harkar arziki muke ba na tsaya ba. Wannan Amerika ta gidan iyayenta, kar ta ja mana magana.
Ka ce akwai sauran aiki.
Waye ka ta gidan nan?
Jacob.
Wannan ai maza mai da ita gun iyayenta. Za ta ja mutane magana ne. Ba abin arziki da ita ba, mu kuma nan gida harkar arziki muke yi ba na tsiya ba.
To, doctor. Tun da ka gama aikin kana ji?
Na.
Kuma ka san ina da lambar kana akan. Zan tura ma za a ga komai.
Ranka ya daɗe. Arzikin da muna ciki tare ne, ba kai kaɗai ba.
Na sani.
Gida gidan sirri. Kafin Allah. Don haka wannan gida ya riga ya kafu gagara gasar masu gasa. Duk wanda ya ja da kai ya ja da ikon Allah. Allah bar mai gida.
Wayannan matan a kai su ciki. Shi kuma doctor a kai shi ɗakin daɗi ya ci daɗi. Kuma kar ka manta, doctor, akwai account number ɗinka. Zan aiko ma da saƙon.
Ka gama da su. Ai sai dai a lahira wani sakamakon.
To kai banda kai ka san ɗan tsito sarai da iya shuka tsaya.
Sai dai a lahira wani sakamakon, mai gida ɗan tsito.
Saboda haka Jacob su shiga daga ciki, shi kuma
Wannan su je ko?
Eh.
Ɗan tsito. An tara abin arziki a gidan.
A kai doctor ɗakin hutu, shi ma da kake. Eh, ina nufin kasance ina nan. Kai doctor, doctor, ka san aiki.
Ka san Allah.
Eh.
Da na tuno ko sai in kamar na fashe da kuka. In na tausaya ma kuma sai tunanin duniya.
Ka gani? To ai ni ba da duniya ba.
Ka ni ba ya kamata a auna cikin na ɗin.
A je ka je ka ga kuɗi ka wani ciki.
Eh, to gaskiya.
Zo je ko.
Lalle sai ka bakonci lahira.
Me kake nufi? Ga daren girki, ga abinci ba nama. To wallahi tallahi Babu nama wallahi ba zan yi ba. Ba zan taɓa girkin da babu nama ba.
Ƙaramin ƙwaro. Bindige ka ba abin da zai faru.
Kamfanin YMP Studio ke gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai suna Juriya.
Idan baka fita hanyar ba, sawa zan yi na fasa kanka.
Ahmad.
Kin tabbatar da hakan gaskiya ne?
Ai ka san ba a wasa da magana aure, musamman yaran yanzu da soyayya suke tasowa.
Abin da nake nufi shi, ina son ki ara mun wani sashi a cikin zuciyarki domin na rubuta suna a jerin sunayen da ke rubuce a ciki.
Wai ina ka tafi ne? Wai sai na yi kewanka ne kafin in ganka?
Maganar Panama kike yi. Kin san irin wahalan da nake ta sha wanda hakan ta sa har yanzu tukunna da daddaren na tukunna samu kuɗin cefanen da za a zo a dan samu a girka.
Cikin mintuna 2 da na baka, ka cinye har da ma ƙara.
Ina son.
Duba da yanayin ƙalubalen da nake fuskanta a kanki, ba na tunanin cewa zan iya jure soyayya ta da ke. Ina tunanin wannan shine mafita a gare ni.
Juriya.
Kuma wannan ba shi ya kawo ni makarantar nan ba. Kuma ka sani ba na haɗa ilimi da wani abu.
Shin kana nufin idan ka kashe ni a yau wurin da zai cika?
Babban burina ga Lawiza ta yi aure mai kuɗi. Ina huta, ita ma tana huta, kai ma tana huta. Babban burina kenan mai gida.
Ba irin maganar da ban mata ba.
Ina so in sanar da ke cewa da burinki da ƙudurinki da duk wani tunani da kike a kansu, wallahi na tarwatsa shi.
A kashe rai. Eh, mutum ya bar duniya.
Duk hanyar da zan bi na hana auren nan, wallahi sai na bi.
Wallahi ki riga kin makara.
Juriya.
Matukar biki mun biyayya ba, haka nan za a sa mala'iku su jefa ki a wutar jahannama.
Kaga, ni fa magana ka ta min yawa.
Kar garin haɗa zumunci a ɓata zumunci, Abba.
Bayan lissafin da na yi, an samu asaran ₦3,022,000.
Miliyan nawa?
Ina son ka jajirce don ka cimma burinka.
Me ka ci? Me ka sha? Me kake da shi da har zaka ba wa Asiya?
A gaskiya baka kyauta mun ba. Na kira numban ka baya shiga. Ga ya rage sati ɗaya kacal a fara jarabawa. Kuma ka san kai kake ba mu expo.
Domin kuwa na hau turban son ka kuma babu wanda ya isa ya canza ni daga wannan turban.
Juriya. Domin kallon wannan shiri mai dogon zango, sai ku tuntuɓe ma YouTube channel ɗinmu mai suna YMP Sabuwar TV. Za mu dinga ɗora muku wannan shirin a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Wadda ya shirya ya kuma bada umarni shine Yusuf M. Plana.
Yi mana subscribe da kuma like don sanar da ku abin da muka ɗora.
Mai nasara, mai nasara, mai nasara, mai nasara, mai nasara.
Wannan gidan na siya muku ne halak malak, kuma ku ɗanɗana daɗin arzikin da Allah ya muku.
Kai? Yaya, kana nufin duk wannan girman gidan ni da su Umma kawai?
Za ku sakata kuwala.
Yanzu kana nufin wannan gidan ka ce gaba ɗaya ka mallaka mana shi kenan?
Tabbasa Umma. Kuma Umma, na mike wannan alkhairi ne domin irin taimakon da kika ma Abba a yayin da yake raye da kuma bayan mutuwansa. Sai na ga iya wannan hanyar kawai zan bi in faranta miki rai.
Kar ka damu da wannan. Ai wannan yi wa kai ne. Mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi.
Kai yaya, Allah ya ƙara arziki. Wow.
Ƙanwata. Wannan kuma shi zai dinga kula da ku.
Wani zai maka kyauta ba dan Allah yake ba, kuma shi attajiri ne, mutunci bai sani ba. Mai ɗaurai kan mutane har yau bai shari'a ba, wani ko kuɗin jini ne.
Hafiz nawa mai basira. Abin da ya sa na kirawo ka ka zo nan, na son in baka labarin wannan ɗan jarida namu. Domin ya zo ya same ni, ya ce yana buƙatan in bashi kuɗi. Matan shi ta haihu. Ni kuma ban bashi ba. Abin da ya sa ban bashi ba shine ba zai yiwu mutum ba zai ma mace ciki wata ɗaya ɗaya wata 9 bai tanadi abin da zai yi hidimanta ba in ta haihu. Saboda yana gadaran yana da mutum irina, to dukiya na bai zama dukiyan banza ba. Ban bashi ba.
Me yasa baka bashi ba?
Ban bashi ba. Ya na ji ka yi shiru.
Duk wanda ya shiru ba wanda ya san adadin tanadin zuciyarsa. Dan na yi shiru baka san meye nake shiryawa ba. Sakamakon ka kasa taimaka ma mutumin da yake aiki a ƙarƙashin ka. Kai Tanga, ka bani mamaki. Da irin dukiyar da Allah ya baka, kana wadaƙa, kana abin da kaga dama da shi. Ta wannan gefen halinmu ba ɗaya bane. Ina wahalan da yake maka? Ya riga ya ɗauki rayuwar shi ɗungurungun. Ya amince da kai, yana ganin kai ne wanda zaka taimake shi gobe. To gashi ka wulaƙanta shi, ka tozarta shi a fuskar duniya. Tanga, ba na tunani neman alfarma ko kadara ko wani mulki ko wani matsayi. Idan har Allah ya rufa mu asiri, ina da abin da zan taimaka ma al'umma, ai gara in taimaka musu. Ka yi gajeren tunani. Halinmu da kai ba zai zama ɗaya ba. Tanga, ka canza shawara, ka canza tunani, kuma ka yi abin da ya dace.
Abin mamaki. Hafiz da ya zo gidan nan, mai yankan fulawa ta ne fa. Da share-share, saboda na ɗaya shi. Yau, akan dukiya na yana nuna mu shi ya fi ni sani abin da zan yi. Idan fa ba ya manta ba ne, mahaifin shi a nan garin da bashi ne mutu, da bashin banki. Su suka taru suka mar yawa suka kashe. Ni ne zai gwada mu ban san abin da zan yi da kuɗi na ba. Amma abin da nake so Hafiz ya gane, za mu zuba da shi. Da ni yake zancen, zan gwada mishi na fi ƙarfin shi. Ni ba abokin yin shi ba ne, amma
Mai nasara.
Mai nasara, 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 mai nasara.